Kugiya ne ta mata masu ɗauke da laruran HIV.
To, mutanen da suke ɗauke da ƙwayar cuta, ƙwarai da gaske kan ma a haɗe yake, ba a rarraba yake ba. Don portfolio local government muna da ƙungiyoyi na masu ɗauke da wannan ƙwayar cuta, kuma idan mun yi kira kowa zai halarci wannan abin da ake buƙata.
Where we were, where we are, and where we want to be. Wannan shine taken bikin cikar shekara 10 da kafuwar Saka mai yaƙi da cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV AIDS. Wannan taro an yi shi ne a yau ranar Asabar 3 ga watan Disamba shekara ta 2022 a Horizon Hotel da ke garin Kano. Wannan rana ita ce kuma dai ranar AIDS ta duniya. Ga yadda taron ya wakana.
10 years is not a so much long time, but we have a lot of time ahead of us for you and I to see to the end of this disease. We can only do that if we equalize and we come together to end the pandemic of HIV/AIDS. Thank you, and God bless you all.
And also, the Kano State government has been helping in servicing people living with HIV and the general population with the human resources, because even if you have products, if there are not to drive it, it's not going to be possible.
Gwamnatin jihar Kano ta yi namiji ƙoƙari ƙwarai da gaske ta fuskar tallafawa da abubuwa tare da ma'aikatanta. Lallai muna godiya ƙwarai da gaske.
And we really appreciate that coming from the government. The human resources is very important.
I want to start by
Ni ma dai zan fara da godiya ta musamman ga gwamnatin jihar Kano duba da yadda take yin taimako na musamman ga mutanen da suke rayuwa da wannan cuta ta HIV.
Aliyu. Wannan taro dai ana yin shi ne akan 10 years anniversary da ake celebrating a yau a Saka. Kuma ni na fito ne daga Ashwan Association of Women Living with HIV. Shine na fito ni ma in zo in taya su wannan celebration.
Wata ƙungiya ta mata masu ɗauke da
Kugiya ne ta mata masu ɗauke da laruran HIV, cuta mai karya garkuwa jiki. Gaskiya kira da zan yi especially da masu larura wannan HIV shine kowa ya fito, ko yaya dai kika fito za ka samu waraka. Bele kika samu mutane da suke ɗauke da shi, za ki samu natsuwa a zuciyanka, saboda a lokacin da za ki sani wannan cuta ma ba ni kadai nake ɗauke da shi ba. Kuma bayan haka gwamnati na Kano State gaskiya suna taimakawa. Mu kawai kira da za mu shine a kara taimakawa saboda mata mu, especially mata da maza da suka ɗauke da wannan ciwo, suna buƙatar abubuwa, sana'o'i. Duk da gwamnati suna, they are trying for us, suna ƙoƙari a kanmu, amma dai we are still calling them to improve more on empowerment for our women and men as well.
Ko me ka ji kana da shi, ka nemi maganinsa. Ɓuya kana da wannan matsalar ka ce ba za ka tsaya ka nemi magani ba, kusan ɓoye kanka za ka yi. A ƙarshe kai za ka cutar da kanka. Yau rayuwar nan da muke ciki, cuta kowace iri ce, insha Allah in har ka nemi maganinta za a iya samu. Saboda haka ɓuya a wannan harkar bai da wani amfani, tunda kai idan ganin idan ka ne ga masu matsalar nan sun zo, wanda in ka gansu baka isa ka ce suna da ita ba. Yawwa, kuma suna shan magani, suna zaune kalau, wanda yau ko ba cutar ba su wuce haka lafiya ba. A gani? To wanda ya ɓuya fa, ƙarshe ya zo ya rame, ya ragargaje, ya mutu a banza, kaga shi ya cuci kansa. Yau ko da kwanan ka ne ya ƙare, ai zaka mutu cikin sutura, zaka zamo ba wai ka irin wannan rame wadda mutane suke tunani ba. Yawwa, kuma maganin nan kyauta ne, kowane asibiti ana ba da shi a Kano. Ga mutanen nan suna da ƙungiyoyi wanda in har ka jone da su, in da kana wani tunani ma tunanin ka zai canja.